A yanzu an samu ci gaba da ake yin aikin zanen babbar riga a ajiye shi domin a sanya shi a ɗora a kan yadin. Wannan nau'in aiki akwai namu na gida, akwai kuma wanda aka kawo shi daga ƙasar China. A ɓangaren teloli masu aikin zanen riguna kuwa, su ma wannan lokaci shine lokacinsu na samun ayyuka daga ko'ina, domin su ma suna da kyakkyawan ayyuka iri daban-daban.
Ni dai abin da zan gaya ma matasa gaba ɗaya, su doki wannan sana'a. Shi sana'a farko na ɗaya, idan ka rena shi to ba za ka yi arziki a ciki ba, ko ka yi arziki ba zai maka amfani ba. Ka doke shi cewa ni dan koyi wannan sana'a da niyyar cewa idan Allah ya so yadda ciki zan yi arziki. Kuma ka yadda cewa ka riƙe gaskiya da amana, saboda most of them za pass yaro maybe ya iya aiki, daga ran da aka sallame shi, aikin da ya koya a nan idan ya fita ba shi yake yi ba, shi kara bata hannu saboda yana neman gaggawa saboda ya samu kuɗi. Ka gane? Yasa ni shawarar dan ba matasa, duk lokacin da ka koyi aiki ka iya, ka daina ahinci a sana'a, ka riƙe shi tamkan cewa idan za ka yi aiki kamar da za ka yi ma mutum dan uwan naka ka sa, haka ne mutum ya baka za ka yi kamai kai da ka sa. Kuma na biyu, idan ka caje mai shi aiki na 10,000, ka caje mai shi 8,000, sai ce shi yake so, ka kare na kuɗin ka mai daidai wannan 10,000. Isa matasa kowa ya riƙe wannan sana'a tamkan shine arzikinsa.
Waɗannan ayyukan da aka jera dukkaninsu suna da kyau, sai dai kowanne akwai zaɓinsa. Kuma galibin waɗannan zanukan akan yi wa kayayyakin maza ne da kuma mata.
Sunana Usman Abubakar Fage, wanda ana min inkiya da Afrai. Na fara harkar koyon ɗinki daga koyona dai zuwa iyawata zuwa kuma har yau ina yi dai. Na fara daga 1990 zuwa yau kuma. Akalla daga dai nan gida inda nake zuwa inda na fita yawon ɗinkuna na Kamaru ne, Chad ne, Central Africa ne. Na koya mutum suka kamar 10 ko 12 ma haka dai. Alhamdulillah mun yi tsari iya tsari. Gaskiya bana ba mu samu wani a cunkoso da yawa ba, saboda mun yi abin a tsare ba kamar daga baya ba. Kasar rayuwa ita ana tafiya ne ana wayewa. Gaskiya yanzu dai wayewar mu ta zo, alhamdulillah yanzu mun tsara komai. Duk abin da za mu yi, za mu yi shi bisa ka'ida. A yanka a ranar, a yi aiki a ranar, a haɗa a ranar. Da saɓanin da daga da baya. In a yau za a yanka kaya kamar 10, za a kai su wurin aiki, sannan ba za a ɗinka wandon ba, za a ɗinka shigen ba. Kuma sai daga bayan an kawo kayan kuma za a ga mai kaya a zaune, sannan za a ce za a haɗa mai. Abubuwan duka gaba ɗaya saɓanin da ne. Yanzu kan abin gaskiya mun gyara. Yanzu yadda ka gani ɗin nan, ina ga yanzu a wajena bai fi daga wannan babbar rigar ba zuwa wasu kaftani kamar guda biyar ko shida. Ba da wani matsala da wani bai fi mutum uku ko huɗu ba ne yanzu muke tare da su ba kawai. Su ma kuma daman sun kawo ne a ƙurarren lokaci kamar da ke min bayani ɗazu kake can an ka express. Sun kawo ne kamar sallar saura kwana 5 haka misali. Yau kwana 2 ma muka ga an yanka ga babbar riga an yanka yanzu, kuma yanzu zan yi ta insha Allah. Ga kaftane nan kamar wa'annan duka gaba ɗaya duk kaya ne duk na jiya ne wannan. Gashi an yanka kuma za a yi aikin su. To akwai ai yanzu alhamdulillah ba kuma ni kaɗai ba, inda ka kiwa zaka samu wannan al'amarin. Duk da cewa dai yanzu dai kamar yadda na gaya maka abubuwan sun samu karɓuwa yanzu kuma an samu canji da yawa. Daman abin da yake kawo tsekon da kuma rashin kawo rashin alƙawarin gaba ɗaya bai wuce ta aiki. Ɗinki wannan ko ka ba da aikin sama ko sirfani ko fonis, kafin shi can aiki ya mai ya yoyo kawo ma kuma ka haɗa wa mutum, a tana ake samun matsalolin. To yanzu yara da yawa alhamdulillah sun koya. Kuma yanzu kan ba kamar yadda na gaya ma daga baya, duk inda ka kiwa zaka samu akwai rangwamen abun ba kamar da ba. Duk da haka dai waɗanda suke da irin wannan niyyar a zuciyarsu ko kuma suke da wannan matsalar har yanzu a rayuwa, ya kamata da Allah da Annabi a gyara, dan alƙawarin shi wani muhimmin abu ne. Idan ka cika shi to za a ga rayuwarka ta cika da yawa. Idan kuma ka kawo matsala shi to babu, har ga addinance ma ba shi da amfani gaba ɗaya.
A ɓangaren waɗanda suka bayar da kayayyakinsu domin a ɗinka kuwa, ba su fiye samun kwanciyar hankali ba har sai lokacin da aka zo aka samu an kammala ɗinkin ba tare da an yi musu je ka dawo ba. Duk da cewa dai su ma masu yin ɗinkin sukan danganta matsalolinsu ga rashin samun wutar lantarki akai-akai. Idan kuwa masu karɓar kayan suka yi katarin samun kayansu an kammala, to lallai sukan yi farin ciki matuƙa.
Sunana Zainab Abdullahi, unguwanmu Sharaɗa ne, Phase 3, masallacin Jaiz. Na zo karɓan ɗinki na ne yanzu. Amma na zo na tarar bai gama Ɗinkawa ba, ya ce dai ya haɗa amma bai ƙarasa ba. Zuwa na na biyu kenan ma ban ji daɗi ba gaskiya sosai. Saboda raina ya ɓaci kuma ina ta kashe kuɗin mota ina zuwa ban karɓa ba, yanzu ya ce kuma gobe in ƙara dawowa. Ya ce wanda zai haɗa ne baya nan, amma gobe insha Allahu in zo in ansa.
Ni sunana Sani Magaji Sani, kuma ni mazaunin Gadon Kaya ne. Gaskiya yawancin ɗinkuna na ba ma na ba kawai, har na mai gidana nan nake kawo. Gaskiya ni tela na ba na jin shi, saboda matuƙar muka yi alƙawari da shi yana cika mun daidai gwargwado. Ni na san ya nemi, saboda bai taɓa samun rana na zo na samu matsala ko ba daidai ba. In dai na zo wallahi ina samu daidai gwargwado kuma yana bani. Dan a yanzu haka ma akwai ɗinkunan da na ansa a kwanakin bayan nan farko farkon azumi, kuma ya cika min alƙawari. Ranar da muka yi da shi ranar na zo na ansa. Ba magana express. Ni kawai na zo ne na ba shi kaya kuma ya ba lokaci na zo na karɓa.
Kayayyakin da aka kammala akan kai su gurin masu guga ko kuma masu bugu domin kayan da aka buga sun fi kwanciya da ɗaukar ido. Idan kaya suka shiga mabuga aka buga su, to lallai suna yin kyau matuƙa. Abin da yakan sa su ma mabugan samun buɗewar samuwar ayyuka dukkanin lokacin da aka ce sallah ta gabato. A wannan gaɓar, mai sabbin kaya na tanadin sallah babu abin da zai yi sai dai idan ya karɓi kayansa ya nufi gida ya adana su, bayan sun sha bugu ya ajiye su ya jira lokacin sallah. Waɗannan sana'o'i da aka jero su na da tasiri sosai ta fuskar samarwa matasa abin yi da kuma mayar da su mutane na gari masu son ci gaba, masu kuma fatan ganin an zauna lafiya cikin jin daɗi da walwala da cuɗanya da juna domin samun al'umma mai manufa da alfahari da kanta.